Musulmi Allah zai taimake shi. To a rufa mana asiri a taimake mu. Wa zai yi saboda Allah ya karɓa ranar gobe alƙiyama? Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai, karɓo min can. Allah ya saka da alheri, na gode. Madalla, madalla, yauwa na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya biya buƙata. Malam, na gode madalla. Allah ya saka da alheri. Kowa ya riga ya san yanayin da ake ciki. Kowa ya riga ya san yanayin da ake ciki. Kowa. Na gode, na gode, na gode, madalla, mun gode, madalla, Allah sa. Yaro na gode, Allah ya biya buƙata. Ashe har yanzu muna da ragowar adalai. Har yanzu muna da ragowar adalai. Ba ku ne da kuka ba, ni ne da kuka. Ba ku ne da kuka ba, ni ne da kuka.
Ci da addini rayuwa yau
Da kai nake magaji.
Wallahi malam.
Zan kwaɗa mamari. Da ido na na ganka wannan.
Wallahi.
Kaga wannan ba shine kare na farko da na ganka ba. Shiru ne maka.
Wallahi malam makiya ne. Kuma ni na san ko su wane ne. Ƴan uwana ne almajirai suke jifa na.
Ba wani makiyi sai kai. Kai ne ba ka son kanka. Su ne Allah yake faɗa waɗanda suke zaluntar kansu. Ai kai ne. Kai ne magaji. Tsaya ka ji. Duk mutumin da zai je ya shagiɗe ko ya ɗaura hannunsa ice bai da lafiya, Allah ne ya ɗora masa, bayan ba Allah ne ya ɗora masa ba. Ko ka zo kuma ka zo ka lankwasa kafarka, ko ka zo ka ci da ceto ko ci da addini irin yadda aka gaya min kana sa gemun banza, gemun ƙarya, kana zuwa kana cutar mutane suna baka kuɗi. To kowaye wannan na ƙarya ta sakamakonsa sai wannan abin da ya same shi. Ko a kanka ko abin da ka haifa sai abin ya same su. Illa manta ba. Kadai sai mutum tuba yayi, Allah in ya ga dama sai ya gafarta masa. Wallahi haramun kake ci. Kuma ka sani ba ka yarda ko kar ka yarda, Allah ya tanaji gidaje guda biyu. Ɗaya dai na azaba ne, alƙawarin sa ya cika shi da maƙiyansa, shine wuta. Ɗaya ko babu da zai cika saboda faɗin rahamarsa, shine na aljanna. Don haka abin da nake gaya maka, ko ka yarda ko kar ka yarda, ni ba aiko na Allah ya yi wurinka ba, ba kuma manzanci ne ko wata nubuwa kai na balantana Allah ya to ka zo kana sha mun taba kana tunanin wani rana zai ɓaci, ba zai ɓaci ba. In ma sha kiran wai ma ka fura, in ka ji shikenan, in baka ji ba shikenan. Ka zo hannun kana sha mun taba. Allah na tuba, ko salansar gwari ce kai, ko salansar jirgin ƙasa ce kai, ina ruwana.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Salamu alaikum jama'a.
Ka shirka
Zan faɗi gaskiya duk ɗacinta.
komai in ka aika dole ya dawo maka.
Idan akwai malamin da yake jin tsoron ya faɗi gaskiya, to mu ba ma jin tsoron kowa sai Allah.
Ne lamarin haka ne dole ka a zai ci da addini kuma ya ci da addini.
Idan akwai malamin da yake ganin ya razana wajen faɗar gaskiya, to ni ba shi ba ne ba.
Din lamarin launi launi. Ci da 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 ci
Na je gidan sarki, na yi wa'azina, na fito lafiya, kuma sarki ya gamsu, kuma ya mun godiya.
ci da ya ci ya ci ya ci ya ci ya ci ya ci da addini.
Na je gidan gwamna, na yi wa'azina, gwamna ya gamsu, har aka bani abinci na ci, gwamna ya mun godiya. Na shiga fadar shugaban ƙasa, na shiga lafiya, na fito lafiya, kuma na yi wa'azina lami lafiya, kuma an karɓa. Ina ne ya rage mun a duniya? Na je gurin IG na ƙasa, na zauna da shi, na yi masa wa'azi, da yake shi ma mai karɓar gaskiyan ne, kuma ya karɓi wa'azina, kuma ya mun godiya. Ina ne ya rage mun? Babu. Jama'a mu koma ga Allah wallahi. Wallahi sai mun koma ga Allah za mu zauna lafiya a ƙasar nan. Sai mun daina wa junanmu sharri sannan mu zauna lafiya a ƙasar nan. Sai mun yi wa kanmu adalci, mun ji tsoron Allah, sannan Allah zai sa mu ji daɗin zaman duniya. Me duniya? Da akwai tausayi, akwai imani, akwai jin ƙai. Yanzu fa kowa aljihunsa yake yi wa. Dole bala'i ya baibaye mu. Da ka ga mutum Allah ya rufa masa asiri, ka dinka jin haushinsa kenan, kai masa sharri. Kuma auliya su mutu, in ba za ka faɗi alkhairi ba ka yi shiru.
Amma kullum sharri muke wa junanmu, shugabanninmu ba ma yi musu addu'a, shugabanninmu ba ma yi musu adalci. Kullum muna cikin zagin shugabanni, babu tausayi. Maƙocinka yana cikin wani hali, ba za ka iya bashi daidai da gero kwano ɗaya ba, sai ya mutu sai a tafi a kinkimi shinkafa a je a kai gidansa. To tun da raina duk wanda zai taimake ni ya taimake ni. Bayan na mutu duk mutumin da ya je ya kai min hatsi gida ban yafe masa ba. Da raina da ƙwarina a taimake ni. Da raina da ƙwarina a taimake ni, ba sai na mutu ba. Mu zama masu adalci, mu zama masu son junanmu, sai a zauna lafiya a ƙasa. Amma mutuƙa kulli yaumin muna ga junanmu sharri shi yake fita daga bakin junanmu. Ta ya za a zauna lafiya? Dole annoba ta shigo, dole a ce a killace mutane.
Allahu akbar.
Eh, da haka muke ana ciyayya da.
Gaskiya ne.
Idan wata buƙata ta taso ma makocinka ya nema. Da 'ya'yan makoci da makoci wani ma ba a gane dan wani gida ne, ya shiga wancan gidan yawa da ƙasa, ya shiga wannan gidan yawa da ƙasa. Kuma in aka tashi yin shayi duka 'ya'yan unguwar za a ɗiba. Yanzu ba kana ɗaukar wani yanzu ɗan wani za ka yi masa shayi sai a fara cewa a matar gidan ce za ta fara cewa Alhaji gazawa mukai, har mun gaza da wannan zai zo ya ɗauki ɗan mai ce zai masa shayi. Ba mu adalci. Yau idan ka ga wani Allah ya rufa masa asiri, Allah ya mar arziki, baka da wani abu da zaka faɗa na alheri sai dai kai masa sharri ka ce kaza yake kaza ake da shi, kuma ka ce kana son ka ga adalci. Wallahi in muka koma ga Allah ba wani wanda ya isa ya zalunce mu. Mu muke zalunta kanmu da kanmu. Mutum ya kamata a duniya, mutum kullum mutum ya kamata ya rinka yi wa kansa da kansa, kansa da kansa shari'a. Mene yau mai kyau, mene jiya mai mara kyau, sannan me nake ciki mai kyau, me nake ciki mara kyau. Sai a zauna lafiya, mu koma ga Allah kawai.
A yi magana kuma a ɗan ja hankali kan magana hassada. Hassadan nan ta tsamari.
Ai na yi maka magana akan hassadan nan.
Hassada ta tsamari.
Ai na yi maka magana yanzu wani haka kawai sai ya rinka jin haushinka, ka wuce yi da kai ya zage ka kuma ya ma sharri.
Haushinka gaskiya. Ya zaƙe ka gaskiya. Gaskiya ne.
Eh, aya Qur'ani ce guda wallahi.
Gaskiya ne.
Bismillahir rahmanir rahim. Ka san ni almajiri ne ba malam ba ne. Wala taqufu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka ce ka ji baka ji ba, kar ka ce ka sani baka sani ba, kar ka ce ka gani alhalin ba gani ba. Ko masu rubuce-rubuce a Facebook haka kawai mutum ya kirkiro abu ba a yi shi ba kawai ya rubuta, ko ka kirkiro abu ka yi wa ɗan uwanka sharri. Wallahi ranar gobe alƙiyama sai Allah ya tashe ka ya yi maka shari'a da wannan.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne malam.
In mutum zai ji, in mutum ya ga dama zai ji, in mutum ya ga dama bai ji ba, shikenan.
Malam ne ya faɗa.
Salamu alaikum al'umma. Yau kwana na uku ina tafiya a hanya. Iya kuɗin mota abin da na bayar kafin in shigo cikin wannan gari 33,000 na biya. Da zan na dandan na zo na faɗakar da mutane na wa'azantar da mutane. Gashi gobe nake so in koma ƙauyenmu, ba ni da ko 2,000. In dai har yanzu akwai masu imani a cikin ƙasar nan, har yanzu a haɗa min 10,000. Idan har yanzu akwai masu sauran imani a haɗa min 5,000. Kai na sako a haɗa min 3. Na sako a haɗa min 2.
Malam ka te kaɗan fa.
Ku je ku zagaya mu gani.
A zagaya Ku zagaya ko ina mu gani.
A zagaya mu gani. Nawa ce?
Malam wani ɗan albarka 500.
5 10 ku sa a hula, 500 ku kawo min.
A kawo ta. A babbayar a taimaka.
5 10 ai ba fiye wata zan sha ba.
Ku fa ba ku gaji ruwa ba fa.
5 10 a sa a hula mai ɗan kauri kaurin a bani a hannuna.
A taimaka. 500 ku kawo mana nan.
Ai dan Allah, Allah ya saka ma da alheri.
Allah ibiya nawa ce?
Ga wani can yana baka.
To Allah ya saka.
Allah ya saka da alheri.
Ta taimako jama'a.
To Allah ya saka. Wannan kar ku sa a hular ku. Kar a sa 5 a hula, har yanzu akwai masu sauran imani.
500.
Wannan ba ta hula ba ce. 5 10 ita ce a hula. 5 10 ita ce a hula. Wannan bawan Allah da ya bani naira 500. Wannan bawan Allah da ya bani naira 500. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya biya a mizani. Mutane ne ba su gane mai alheri ba. Wallahi duk abin da kai saboda Allah sakamakon ka tun a duniya za ka rinka gani. Yanzu wani sai je ya liƙa makaɗi miliyan 1.
Gafarta.
Miliyan 1 zai liƙa makaɗi. Sai a kama gidan biki miliyan 2.
Kwarai da gaske.
Na rantse da Allah a kasa saiwa malami Qur'ani izufi 60 na 10,000. Kuma a ce za a zauna lafiya. Ka ga mutum momari kawai ya sai na 3,000. Amma dalodin kala-kala. A bani 500. A dubi girman Allah a ban ₦1000. A samu wani bawan Allah mai imani ya sai mun fanta.